Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda a yau za mu karanto muku wani sabon littafin mai taken Halin Yau, wanda Surayya Ɗahiru Gwaram ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa domin jin irin darussan da ke ciki. Marubuciyar ta fara labarin nata ne kamar haka. Harabar makarantar kwana ta gwamnatin tarayya da ke garin Kiyawa, wato FGC Kiyawa, cike take makil da motoci da jama'a, kama daga iyayen yara da su kansu ɗaliban, rukuni-rukuni, gungu-gungu, cike da walwala, sai ciye-ciye ake yi kasancewar yau ake ziyarar ɗalibai, wato visiting day. Daga can gefen lambun makarantar wata matashiyar uwa ce da akalla ba za ta wuce shekaru 32 ba. Zar take a kan lallausar dadduma wacce da alamu da ita ta zo. Gefen ta kulolin abinci ne da kuma ledoji masu ɗauke da tambarin Sahad Store. Zar take tana baza ido ta ga ta inda tilan ɗanta zai bullo. Bata ankara ba ta ji an rungume ta tare da ambatan "Mami". Cike da dariya ta ɗago kai. "Jawad, wai baka san ka girma ba ne? Ba dan a zaune nake ba, ai da ka kayar da ni." Ya sake komawa ya kwanta a jikinta tare da cewa, "Na yi kewar ki, mami. Ina inna?" "Ta ce a gaishe ka. Shekaran jiya ta tafi Gamawa biki." "Ki ce bata yi min girebar ba kenan?" Ya faɗa cikin turo baki irin na sakaran yara. "Wace ita?" "A ranar Laraba yini ta yi tana hidimar girebarka, bata samu sukuni ba sai da ta kammala." Sai a lokacin da ya saki fuskarsa yana cewa, "Allah sarki innata." Ya tashi a jikinta ya ci gaba da cewa, "Ina yini?" Ta amsa tana bin sa da kallon mamakin irin girman da ya ƙara cikin lokaci kalilan da bata gan shi ba. Tana mamakin inda ya sami girman jiki, tunda dai daga ita har mahaifinsa ba wani girma ne da suna a zo a gani ba. Hasali ma idan baka sani ba cewa za ka yi kaninta ne. Ya ce, "Kai mami, sai kin gano muni na?" Ya faɗa yana rufe idanuwansa da hannunsa. Ta yi murmushi kawai ta ce, "Girman ka ne ya bani mamaki Jawad, ka kere wa tsawona fa." Ya ce, "To mami, ai ke tsayin ki kaɗan ne, ni kuma irin tsayin babana na yi." "A'a, kai kam sai ka fi shi tsayi. Duka duka fa watan jiya kai shekaru 13, amma jibiyan da ka zankale haka." Cikin shagwaba ya fara faɗin, "Haba mana mami, ki daina faɗa kar a jiyo. Ni yanzu shekara ta 15." Kwashe da dariya tare da cewa, "Mantawa na yi, ashe ka fi ni sanin ranar haihuwarka ko?" Daidai lokacin ne ya zuge jakarta ya ɗauko tsaleliyar wayar ta ya miƙa mata ya ce, "Buɗe min na kira malam na ji ko ya dawo." Bata ce ufan ba, ta karɓa ta buɗe masa kamar yadda ya buƙata. Lambobi ya shiga daddannawa har ya jera lambar da ke adane a kwakwalwarsa. Ya danna kira ya kara a kunne, tamkar dama jiran kiran ake ya shiga, ya ji an ɗauka ba tare da ɓata lokaci ba. Sallama ya yi tare da faɗin, "Malam." Daga cikin wayar aka amsa da faɗin, "Jawad, kana lafiya? Ka ganni nan ina kan hanyar zuwa wurinka." Cike da murna ya ce, "Ka dawo daga Bauchin kenan?" "A'a, yanzu dai nake hanyar dawowa. Zan biyo ta Dutse ne sai na iso Kiyawa." Daɗi ne ya kama Jawad, ya shiga yi masa addu'ar isowa lafiya tare da cewa, "Ina wajen da muka zauna a wancan ziyarar." Ya kashe wayar yana cewa, "Oh, Allah ya so ni, jiya fa da na yi masa waya haƙuri ya bani akan wai ba zai samu zuwa ba sai satin sama saboda yana Bauchi. Ko dan bai ji na amsa masa na haƙura ba ne shi yasa ya bar komai ya taho?" Ita dai bata sa masa baki ba har ya kammala maganarsa. Tana nazarin lokaci a agogon hannunta da ya nuna ƙarfe 2 har da mintuna 35. Ko ina ne Babaldu kuma? Ko har zai iya isowa kafin hukumar makaranta ta rufe shigowa? Ta bai baki ta yi tana ji a ranta, to ma ina ruwanta. Amma wani sashi na zuciyarta na faɗa mata cewa saboda Jawad ne. "Ina mama, babu wanda ya zo min?" Ya katse mata tunani. "Baban Khalifa ne babu lafiya, yana asibiti. Kaga ai bai kamata na yi maganar mu taho tare ba." "Me ya same shi?" Ya tambaye ta cike da nuna damuwa. "Malaria yake ta fama da ita har ta kada shi. Mu ma mami ita ake ta yi a nan. Allah ya sauwaƙe ya bashi lafiya. To yanzu a tasha kika sauka?" Ta girgiza kai tana cewa, "Shatar mota muka ɗauko ni da iyalan gidan ma'aji. Ka ci abincin sai mu je ku gaisa, suna can gefen mata." Bayan la'asar ba da jimawa ba ya iso cikin makarantar. Sanye yake cikin tsadaddan yadi fariƙal. Ƙafarsa ɗauke take da takalmi kwaba baƙi. Kansa cike da gashi, ya ɗora hular zanna bukar wanda bata rufe gashin ba. Kamshin turare ne kawai ke tashi a jikinsa. A hankali yake tafiya cikin nutsuwa. Matsakaicin jiki ne da shi amma dogo ne. Yanayinsa ɗaya da tauraron wasan kwaikwayon nan, wato Yakubu Muhammad. Babu yadda za ka yi ka kalle shi ka ce shi ne ya haifi Jawad, sai dan tsananin kamar da Jawad ke yi da shi. Tun kafin ya ƙaraso Jawad ya hango shi, don haka ya kwasa da gudu ya nufe shi. Ga mamakin Sa'ada sai ta ga ya ɗaga Jawad cak yana ta juyi da shi tamkar yadda yake masa yana yaro. Ya dire shi, ya riƙo shi ta gefensa suka doso ta.
Wanda duk ilahiran mutanen da ke wajen sai da suka bi su da ido suna sha'awar Jawad da babansa. Kujera ya samo masa ya zauna daga gefe, amma babu wani tazara da inda Sa'ada ke zaune. Ta juya musu baya, hira suke yi cike da ɗoki. Amma anya Jawad, kana karatu kuwa? Ina CA result ɗinka? Ya zura hannu aljihun wandonsa ya zaro takarda ya miƙa masa. Ya karɓa ya buɗe yana dubawa. Fara'arsa na ƙara faɗaɗa. Ya ninke ya kalli ɗan nasa ya ce, "That's my boy, well done. Ka ci gaba da dagewa kaji." Ya ce, "Ni da zan zama direban jirgin sama, ai dole sai na yi karatu malam, ko ka manta ne?" Murmushi kawai malam ɗin ya yi yana satar kallon gefen da Sa'ada ke zaune, kamar koyaushe ta ci kwalliya ta burgewa. Cikin tsadaddan leshi mai ɗinkin doguwar riga, hannayenta sun ci jan lalle da kuma zobuna 'yan Dubai. Ƙamshin turarenta na dindindin sai tashi yake yi, turare ne na musamman mai saukar da nutsuwa ga dukkan wanda yake shakarsa. Sai kai wa hancinsa ziyara yake yi. Ta sake zamowa 'yar yarinya, ta fi kama da 'yan shekaru 25, ba wadda ta bawa 30 baya ba. Jawad miƙewa yana cewa, "Malam, ina zuwa." Kai kawai ya kaɗa masa, kai tsaye uwarsa ya nufa. Gabanta ya tsugunna ya riko dukkan hannayenta ya ce, "Mami, ki zo ku gaisa da malam mana." Kai ta girgiza masa alamun ba za ta ba. Ya ce, "Haba mami, gaisuwa kawai." Kanta sake girgizawa a karo na biyu, tana ci gaba da latsa wayarta, inda abokanan tafiyarta suka ce mata ya kamata su tafi haka nan kar su yi dare. Don haka ta fara tattarewa matsin da ta zo da su tare da miƙa masa ledojin siyar da ta kawo masa. Tana sake jaddada masa ya kula da karatu ya kuma kula da ibadarsa. Muryarsa na rawa alamun zai yi kuka ya ce mata, "Ba fa ki gaida malam ba." A ɗan tunzir ta ce, "Wai dole ne?" Ganin ƙwalla idan sa sai jikinta yayi sanyi. Ta ɗauki handbag ɗinta tare da basket mai ɗauke da kulolin ta ce, "Mu je to." Karɓar basket ɗin yayi suka nufi inda malam ɗin yake, wanda tazarar su bai fi tako 5 ba. Don haka akan kunnensa duk yake jin tattaunawar su. Bata isa dab da shi ba kamar yadda Jawad ɗin yayi ba. Ta tsaya daga ɗan nesa da shi ta ce, "Ina yini?" Ji yayi kamar ba zai amsa ba tunda a wulakance ta yi gaisuwar. Irin gaisuwar je kana yi kaɗin nan. Amma ganin Jawad ya zuba musu ido sai ya amsa har yana tambayar ta inna. Wanda ta ji shi amma sai ta yi kamar ba da ita yake ba. Hannu ta miƙa wa Jawad akan ya bata basket ɗin. Noke kafaɗa yayi tare da cewa, "Mami, malam fa Kano zai wuce, dan Allah ki bari ko wuce tare." Wani malolan bakin ciki ne ya sake tarnike ta bayan ya tilasta ta ta gaishe shi. Shine zai kuma sake ɓaro wata maganar? Bata ce masa komai ba. Ta bincike basket ɗinta tana cewa, "Nagode, ba sai ka ƙara ganin na zo ba. Ballantana ka yi min wannan iya shegen." Ta juya ta fara tafiyar ta mai cike da nutsuwa. Da sauri Jawad ya bi bayanta yana faɗin, "Haba mana mami, kar mu yi haka da ke." Kawai sai ta saki basket ɗin hannunta da jakarta. Ta riƙo shi ta ringa zuba masa ranƙushi tare da dundu. A su kwana uban ya taso ya karɓe shi yana jin takaicinta na sake kama shi. Waya makaranta ma a cikin jama'a ba za ta fasa yin halinta ba. Sa'arsa ɗaya ma wajen babu mutane, kusan duk an watse sai tsiraru. Ta sunkuya ta ɗebi kayanta ta tafi tana huci. Ganin haka Jawad ya bincike daga hannunsa ya bi ta yana faɗin, "Ina zuwa malam." Da gudu ya cin mata ya rungume ta ta baya yana faɗin, "I'm so sorry mami, I'm very sorry." Ta ce, "Ai ni kuma babu ruwana da kai Jawad, tunda dai kai baka jin magana. Na hana ka wannan manyancen naka, na hana ka shiga abin da bai shafe ka ma, amma ka ki, to ka je ka yi ta yi." Marar cewa yayi yana bata haƙuri har dai ya samu ta haƙura ya ga marmashinta. Malam yana zaune yana kallon su har suka ɓace wa ganinsa. A ransa yana mugun tausaya wa Jawad tunda shi burinsa a ce mamansa na tare da su, wadda faruwar hakan sai dai ikon Allah. Yana zaune ya dawo ya tarar da shi yana ta tunani, ya ce, "Ni ma ai zuwa zan yi na tafi, mu je mota ka kwaso kayanka ko?" Daidai lokacin wayarsa ta ɗauki ƙara, yana dubawa ya ga matarsa ce Farida. Ya amsa, tambayar Jawad ta yi, wayar ya miƙa ma yaron tare da cewa, "Karɓi." Babu wani karsashi ya karɓi wayar, har ita ma sai ta ji babu daɗi. Tana tambayarsa ko lafiya, ya ce mata lafiya lau. Ba na son malam ya tafi ne, sannan ba ku zo ba ke da Hajiyan Bici. Nan ta shiga bashi haƙuri cike da murna, ganin ya fara dawo mata tamkar farkon zaman su. Tana tafe yana yi masa nasiha tare da nuna masa ba a yi wa uwa musu, ba a yin jayayya da ita, dole ne abu yanda take so, sannan ya daina shiga matsalar da ba tashi ba. Hawaye yake gogewa tare da cewa, "Ni dai malam ka dawo da ita gidanmu in dinga ganin mamana a gidanmu kamar yadda nake ganin na friends ina, kowa mamansa da babansa tare suke zuwa, amma ni ban da ni." Ya karasa maganar cikin kuka sosai. Janyo shi jikinsa yayi yana dan bubbuga bayansa alamun rarrashi yana cewa, "Ina ce ni ma tare da antinka nake zuwar maka ko?" Yace, "Amma ai ba da mamana kuke zuwa ba." Ya Ce to ka kwantar da hankalinka kaji, ka dinga yi mana addu'a sai ka ga very soon ta dawo, har ma ka zama yaya Jawad a samo maka kanne, ai kana so ko? Ya daga kansa tare da sa hannu yana goge hawayen da ke tsiyaya a fuskarsa. To in dai kana son haka, ka daina damuwa, ka kuma daina yi wa mami maganar bare ta da ke ka. Kawai addu'a za ka dinga yi, ni kuma ka dinga tuna min. Wata rana sai dai ka dawo hutu ka ganta a gidanmu. Malam da gaske? Ya tambaya cike da zumuɗi. Eh mana, in dai ka daina kukan nan naka, ka kuma daina damuwa, ka daina damanta, kana addu'o'i, to ina tabbatar maka babu abin da ya fi addu'a juya al'amura. Murmushi ya dinga yi yana goge hawaye da hankacif ɗin hannunsa yana faɗin, aiko malam ban san murnar da zan yi ba, kuma har da kai zan ɗauka a jirgin nawa. Dariya MK yayi tare da cewa, ai kuwa dai ni ma na ji daɗi tunda albarkacin mami zan shiga jirgin Jawad. Kunya ce ta kama yaron ya ce, ai dan ita ba taɓa shiga ba ne. Sannan ya sake cewa malam ka gaida Hajiya kaji, kuma ina zuba idon ganinta tunda bata zo ba yau ina bin bashi. A sanye ya fitowa da Jawad kayayyakin provision ɗin da ya kawo masa, tamkar wanda zai yi rabin shekara bai je gida ba. Yana sake jirda masa ya daina damuwa ya kuma ci gaba da karatunsa. Ya shiga mota, Jawad na ɗaga masa hannu har ya fice. Bai yi nisa sosai ba, don kuwa bai gama barin garin Kiyawa ba, ya hango su Sa'ada da wasu matan a waje. Gefe kuma an buɗe motar, bakanike sai taɓa-taɓa yake yi. Ga dukkan alamu motar ce ta lalace, kamar ya wuce sai kuma ya kasa. Don haka sai ya tsaya a gabansu, bai fito ba sai ya lalubo lambar da Jawad ya kira shi da ita ɗazu. Ya san tabbas layinta ne, duk kuwa da cewa ba ainihin layinta ba ne da ya santa da shi. Ya danna alamar kira, yana hango ta tana kici-kici da jakarta wurin lalubo wayar, amma abin mamaki sai ya ga ta fito da wayar amma bata ɗauka ba har ta katse. Mamaki ne ya kama shi, wai yaushe Sa'ada ta koyi jarumta akan lamarinsa ne? Ko da yake ba abin mamaki ba ne, in dai lissafinsa daidai ne, to ta zarta shekaru 2 bata sake neman sa ba, bata sake duba dukkan lamarinsa ba, ta yi fatali da shi da dukkan soyayyarsa. Abin da ya daɗe yana mamakin sa kenan, bai daddara ba ya sake kira. Tana gab da tsinkewa ta ɗaga amma bata yi magana ba, amma dai ta kara a kunnanta. Sanin halinta da yayi na ba za ta fara magana ba ya sa shi cewa, ke na gani a titi ana gyara muku mota? Cikin rashin nuna damuwa ta ce, a'a ba ni bace. Bai yi mamakin amsar ta ba ya ce, amma ba ke bace nake hangowa tsaye kina amsa wayar nan daidai jikin Alheri Bread? Shiru ta yi masa, sai ji ma ya ta katse wayar gabaki ɗaya. Shiru yayi ransa na suya. Yana sake jaddada halayyarta a jininta ne ba zai sauya ba. Har ya tada motar da niyyar barin wajen ta je ta karata, sai kuma ya tuna uwar Jawad ce tilan ɗansa, ya kuma tabbatar da tare ke da Jawad ɗin ba zai yarda su tafi su bar mamansa ba a bayan gari. Ga yamma ta yi liƙis sosai, sanyin da ake ɗan busawa ya sake taimakawa garin ya ɗanyi duhu. Don haka sai ya fito bayan ya kulle motar ya nufe su. Yana zuwa ya ga har da Zainab ma'aji da wasu mata guda biyu da bai gane su ba. Ita ko Zainab tana ganin sa ta sake fuska ta ce, la uncle kai ne ashe. Ta gaishe shi irin gaisuwar da ɗalibai ke yi idan ya ga malamin da ya koyar da shi a baya. Shi ma ya amsa da jin daɗin girmama shi da Zainab take yi a kowane lokaci. Hannu ya mika ya ɗauki yaron ta Walid ya yi masa wasa sannan ya ce, motar taku lalacewa ta yi ne? Eh wallahi, ga mu nan dai ana ta faman gyara. To ku zo mana mu wuce tunda ba tabbacin za ta gyara yanzu. Kallo ta kai ga Sa'ada da ta koma baya ta yi kamar bata gan shi ba. Ta kuma cika ta yi fam kamar kububuwa. Zainab ta ce, to uncle bari na yi wa abokan tafiyar tamu magana. To kawai ya ce yana ci gaba da wasa da Walid da ke ta bingila masa dariya, tamkar ya san shi. Bayani Zainab ta yi musu kamar yadda ya buƙata, dukkaninsu ko suka amince suka bi shi, amma banda Sa'ada. Don haka Zainab da ƴan uwanta su ma suka janye, tunda dai ai sun san saboda ita ya tsaya har ya nemi ya taimake su, to kuwa ta yaya za su ce za su bi shi alhali ita ta yi rantsuwar gara ta kwana a nan gurin da ta shiga motarsa. A matuƙar kunyace Zainab take ba shi haƙuri tare da ba shi uzurin direban ba zai ji daɗi ba. Ya san sarai Sa'ada ce ta ki amincewa, amma sai ya ce, ai zan sallame shi, ku zo mu tafi kawai. Nan ma sai ta sake ɗora wa ‘yan uwanta laifi akan yayarsu ta ce ba za su saba wa direba alƙawari ba. Ya jinjina hankalin da Zainab ke da shi, duk da ya san ƙawarta ce ta ki amincewa, amma ta faɗi hakan sai kariya take bayarwa. Ina ma tun farko Sa'ada ita ta riƙa a matsayin ƙawa, ba bara gurbi irin su Halima da Safina ba, wanda ƙawancenta da su bai amfane ta da komai ba sai muguwar asara da nadama. Tunda sun mata ingiza mai kantu ta yarda har ta tsinke igiyar aurenta, a yanzu kuma sun bar ta sun koma suna zandanta. Don haka sai ya ce, to shikenan babu damuwa. Ya matsa ga bakaniken da ke iya bakin kokarinsa don ya ga motar ta tashi. Magana suke yi da direban, cikin ikon Allah ba a wani ɗauki lokaci ba motar ta gyaru, amma har an yi sallar magariba. Don haka malam da direba suka yi jam'i suka yi sallar su, yayin.
Inda matan suka shiga wani kewaye suka yi tasu. Bai yarda ya tafi ba sai da ya ga tashin su, sannan ya taka ya isa inda motarsa take, shi ma ya bi su a baya. A cikin motar kuwa yayyan Zainabu sai caccakar Sa'ada suke yi da rashin kirkinta. A haka kike son komawa gidan nasa ba kya girmama shi a gaban kowa? A haka kike son komawa gidan nasa ba kya girmama shi a gaban kowa, zaki iya keta shi? Cikin turo baki ta ce, ni fa anti, da ne na yi haukan banza na sanya mayar da ni, yanzu kuwa ko ni da shi muka rage ba na son sa, ba zan koma ba. Cikin fushi ita ma anta Asiya, wadda ita Zainab ɗin ke bi kuma da ita duk aka yi wannan gwagwarmayar da su Sa'ada, ta ce, ai shi ma ba son naki yake ba, sha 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 wacce bata san menene yake mata ciwo ba. Dattijin da ke jan motar ya ce, in fa ba a shiga lamarin mata da miji, ai ko ni da yau na fara ganin su na hango soyayyar ta mai yawa a idansa da gangar jikinsa. Ita ma kuma duk wannan kumburin da take yi da fiffiƙa da take yi duk a cikin soyayyar ne, da alama dai kishi ne ke ɗawainiya da ita a kansa, dan na ga fushi take mai tsanani da shi. Dukkan motar aka saka dariya ana cewa, baba ashe duka ka gano su. Ya ce, haba yara, mu da muka ga jiya muka ga yau, ku duba fa duk iya shegen da ta yi akan ba za ta bi shi ba, ba iya tafiya ba har sai da ya ga tashin mu. Wannan kadai ya isa kowa ya sa linzami a bakinsa akan lamarin su. Suna da yara ne? Zainab ta ce yaro ne guda ɗaya kuma ya fara girma, shi suka je wa visiting. Ya ce ai shikenan magana ta ƙare. Ko kowa bai musu sulhu ba, yaron zai zama tsanin afuwa tsakaninsu. Mu yi musu addu'ar fatan alkhairi kawai, amma kam soyayya akwai ta. Nan aka sake saka dariya, amma banda Sa'ada da ta yi kicin kicin da fuska. Tsohon ya sake cewa, ina cewa da za mu zo ita ce a gaban motar nan, haka da za mu dawo ko? Har muka zo inda motar ta lalace ita ce a gaba, amma ina ganin su da za ta shiga gaba ya galla mata harara, sai kawai na ga ta shiga gidan baya. Gaba ɗaya ka sake shekewa da dariya har da Sa'ada, wadda ita ta ƙarfin halin wannan bawan Allah ne kawai. Ita bata ga hararsa ba, ta san kuma tabbas bai yi ƙarya ba. Kaifin idon malam ne yasa ta kasa shiga gaban motar wani a idansa. Sai ta bige da cewa, lallai baba babu komai kuma na gode. Da haka ta sace ta daina fushin. Shi ko malam yana tafe yana ayyana abubuwa masu girma game da lamarinta. Komai nata burge shi yake yi, bai taba ganin halittar da ke ɗaukar hankalinsa irin surarta ba. Kawai wasu daga cikin halayyar ta ke ɗimauta tunaninsa su hana shi zaman lafiya. Amma duk sanda zai ɗora idonsa a kanta sai ya ji baya ganin komai da kowa sai ita. Har yau har gobe yana son ta, amma ta riga da ta shayar da shi baƙin cikin da zaman aure zai yi wuya tare da su. Har suka iso Kano tunaninta yake yi, idan ya tuna happy moments ɗinsu sai ya yi murmushi, idan ya tuna akasin haka sai ya ja tsaki ko kuma ya furta ya salam ko kuma subhanallah. Ba su rabu ba sai da suka zo Gandu, ya yi wa direban fitila ya wuce. A nan ma sai da baba ya tsokane ta da cewa, to Sa'adatu, wannan fitilar fa da yayi ba ta kowa bace, taki ce. Suka haɗa baki wurin faɗin ai kuwa dai baba, suka kuma saka dariya. Har ƙofar gidan yayarta Sumayya suka kai ta da ke kan titin Kwankwasa Gandun Albasa, sannan suka juya. Baba direba na ta jaddada mata ta daina sauran fushi domin mabuɗin fitina ne. Ta yi godiya tana cewa su Zainaba sai nan da kwanaki 3 za ta dawo unguwar tasu, lokacin innarta ta dawo daga tafiyar da ta yi. Da sallama ta isa cikin katafaren falon Sumayya, babu kowa sai TV da take taɓaɓatu haɗi da ɗan sanyin esin da ke tashi a hankali. Ga ƙamshin air freshener da ke tashi sannan a hankali. Take ta ji duk gajiyar da ta kwaso ta taso mata gaba ɗaya. Don haka sai kawai ta zube akan doguwar kujera ta yi kwanciyar ta, bata jima da kwanciyar ba bacci mai nauyi awon gaba da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.